بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Juma'a 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Mayu miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce aka saukar masa a irin wannan wata a irin waɗannan kwanaki da muke shiga ciki. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wannan babbar mu'jiza ta Sayyidul Wujudi. Muna cikin wannan sura yanzu da Malam Isa ya ja, Suratul Turi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a dukkanin sassan duniya, matuƙar sharaɗi ya cika a fasahohi na sadarwa, musamman shafin Facebook na Shura TV na Ɗariƙar Tijjaniya ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko waɗanda suke nashara wannan lamari ta dandalai mabambanta kamar WhatsApp, Telegram, da waɗanda suke dubawa a YouTube da sauransu. Allah ya saka kowa da alhairi. Da wanda ma suke nashara shi a kafafen yaɗa labarai na rediyo, Allah ya saka kowa da alhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan sura, kamar yadda malam ya ja, makiya ce, tana da ainihin ayoyi 47 zuwa 49. An kira ta da Suratul Tur, wannan dutse wanda Annabi Musa alaihi salam ya gana da Ubangiji a wannan dutse. To Allah ya yi rantsuwa. Shehul Islam ya ce wannan sura tana da wata keɓancewa daban. Ita wannan sura Allah ya ba ta wata keɓancewa daban. Shehul Islam ya ba da wani asarari nata, yake cewa wanda ya zama na an sa shi a sigin da zalunci, dan ba za a ce kawai duk wanda ya shiga kurkuku ba, misali wanda aka zalunce shi aka ɗaure shi ba haƙƙinsa, to idan ya karanta ta to ana raja'in fitowarsa, wato karanta ta sau 60 Allah zai fitar da shi daga wannan tsari da aka yi masa a cikin takaitaccen lokaci. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kamar yadda yake mun karanta cewa irin waɗannan surori da Allah yake rantsuwa a farkonsu, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala komai ja'izi ne gare shi. Dama yana daga cikin ƙa'idar tauhidi ka yadda cewa fi'lu kullu mumkinin aw tarkuhu ja'izun fi haqqillah. Aikata duk wani abu ko barin abun ja'izi ne a haƙƙin Allah. Shi Allah ja'izi ne gare shi ya rantse da duk abun da ya so ya rantse. Mu ne aka sa wa doka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana halifan falyuhalib billahi aw liyasmut. Wanda zai rantse ya rantse da Allah ko kuma mutum ya shiru. Amma shi Allah duk abin da ya so rantsewa yake yi. Ya rantse da rana, ya rantse da hantsi, ya rantse da wata, ya rantse da zamanin manzon Allah. Yanzu gashi ya rantse da ainihin wato Tur wa Tur. Shaykhul Islam wa Sa'adatul Anam ya ce aqsamul jalilu bil jabal alladhi kallama Allah alaihi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya rantse da wannan dutse wanda Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa kitabin mastur, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da littafi abun rubutawa. Ya kawo littafin munakkaran, wato munakkaran litta'azimi ne, zai zama Alkur'ani Allah ya rantse da shi. Shi yasa ya ce kitabin masturin, Allah ya rantse da littafi abun rubutawa.
Fi rakkin manshurin, a cikin wato takarda wacce ake nasharawa. Wannan koda an fassara wasu littattafai waɗanda suke basamawiyai, to babu wani littafi da ya shiga cikin takarda ake nashara shi kulli yaumin irin Alƙur'ani. Yauwa, ba wani littafi da ya samu wannan gata, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce shi ya saukar da Alƙur'ani kuma zai kare shi. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu masu kiyaye shi ne. Amma kaman Attaura ko Injila, wato Allah ce mai mastufizu ga wanda aka ba su su kiyaye kayansu. Su Ahlul kitabi su aka dora wa tahammulin kiyaye littafinsu da kansu, amma mu Alqur'ani Allah ne ya ce zai kiyaye shi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Karka gaggawar wato karantawa, saboda idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama malaika Jibril ya zo masa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta gaba, saboda akwai ayat da tace wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai wato ana cafan ma Alqur'ani ɗin nan, ana haraka da Alqur'ani daga Allah. To wasu nassoshi idan malaika Jibril ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya faɗi gaban, sai Allah ya gaya manzan Allah, saboda shi manzan Allah koyi ake da shi. Walaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. To tunda koyi ake da shi, ana nuna mana talqini, ana nuna mana sai da malami, malami ya gaya mana mai talqini. Sai Allah ya ce la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'uhu wa qur'ana. Mu muka dora wa kanmu tattara shi da kuma karanta shi. Wani gurin wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. To duk dai haka zaka gani shi alqur'anin wato Allah ne wato ya alƙawarin kiyaye shi, sa gashi nan a jikin takardu. Yanzu ma abin ya ci gaba, ya shiga duniya ta intanet, ta duk inda ya zamana za a nashara Alƙur'ani, saboda mu'jiza ce da wamammiya wadda Allah ba manzon Allah. Amma shi manzon Allah shine al-mukarramu bil qur'anil aziz al-mu'jiza al-mustamirra ala taqubis sinin. Wato shi abin girmamawa ne da Alƙur'ani gagararren littafi. Wato Alƙur'ani ya gagara duk halittar Allah. To saboda haka sun wato mu'jiza ce mai ci gaba. To saboda haka rakin manshurin ɗin nan, wato ta cikin takarda a bar yadawa, Alqur'an shine mufassiru ya ce Alqur'ani ake nufi, aw at-tauratu ko at-taura, kitabullahi alladhi anzala hatta sara maktuban alal waraqi. Amma idan mun duba cewa littafin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar daga cikin littattafai, littafin da ya zama abin rubutawa a jikin takardu, huwa hadhal qur'anu, shine dai wannan Alqur'ani da muke karantawa. Aqsamal jalilu bi hadhal kitabi, Allah Maɗaukaki ya rantse da wannan littafi Alƙur'ani.
في رق منشور والبيت المعمور.
Na riga na gama fassara firakin manshurin. Allah ya rantse da shi Alƙur'ani ɗin ko littafin da ake an rubuta shi a jikin takarda, wato a bar nasharawa, wal baitul ma'amuri, kuma Allah ya rantse da ɗaki abin rayawa. In an ce albaitul ma'amur larabci ne, ɗaki abin rayawa na'ati ne da man'uti. Wani ɗaki ne abin rayawa? Shine ɗakin nan da yake saman bakwai, wadda da za a zuro shi zai yi daidai da setin Ka'aba. Sama Allah ya yi rantsuwa bil baitul ma'mur wa huwa fi sama'i sabi'a, shine ɗakin nan wanda yake sama ta bakwai, wanda yake daura da setin Ka'aba. Yazuruhu kulla yawmin 70,000 malakin, a kullum mala'iku 70,000 suna zagaye wannan ɗaki littawafi, don su yi tawafi, wasalati, da kuma su yi sallah. Thumma la yaquduna abadan, sannan ba za su dawo ba har abada. Kullum mala'iku 70,000 ne suke zagaye wannan ɗaki, suke tawafi, suke sallah. In sun wuce, sun wuce kenan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa kenan. Ba wanda ya san adadin rundunar mala'iku sai Allah, saboda kullum 70,000 ne suke zagayawa su yi sallah su wuce, ba za su dawo ba har abada. Wa zalikal baitu, wannan ɗaki, bihi ka'aba, yana nan da daura wato setin Ka'aba. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu law sakhata lawaqa ala al-ka'bati. Da za a ce wannan ɗakin a ce zuro shi za a yi ko faɗowa zai, to ba zai karkace a ko ina ba, daidai setin Ka'aba zai zo. Wannan hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi A cikin musnadinsa daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ɗaki Baitul Ma'mur yana sama ta bakwai ne, kullum mala'iku 70,000 suna zagaya shi suna yin sallah, kuma ba za su dawo ba har abada. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, Musnadul Muksiri na ɗin nan, musnadin nan na Anas dan Maliku, hadisi mai lamba 12,100 daidai. Kuma hakika Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi ma a cikin hadisin nan na Isra'i. Imam Bukhari a cikin sahihin littafinsa ya kawo wannan hadisi a cikin kitabu Bada'il Khalqi da ambatan mala'iku, hadisi na 3207. Haka wannan hadisi ya zo a cikin littafin Imam Muslim, wato sai Muslim, a cikin Kitabul Imani, babin nan na maganar Isra'il da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sammai da kuma wajabta manzon Allah fararanta masa sallah da aka yi da shi da al'ummarsa, hadisi na 234. Haka nan Ibn Hajar ya kawo a cikin sharhin da ya kawo, wato a cikin sharhinsa, wanda yake cewa Ɗabari ya fitar da hadisin daga hanya ta ruwaya ta Sa'idu ɗan Abi Aruba daga Katadatu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana ya ce shi Baitul Ma'mur ɗin nan masallaci ne a sama daura da setin Ka'aba. Da za a ce zai silmiyo ta zai zo daidai setin Ka'aba ne. Kullum mala'iku 70,000 suna zagaya shin sun wuce ba za su sake dawowa ba. Wannan an kawo inda hadisan suke, saboda Shehul Islam idan ya kawo sardin wannan, to masu tattaro wannan tafsiri sai su fito da inda ainihin wato matanin hadisi din yake. To kaji yanda al'amari yake, ce huwa ka'abatul mala'ika. Mun dawo cikin tafsirin Shekul Islam, ya ce wannan Baitul Ma'mur da Allah ya rantsa da shi shine wato ɗakin mala'iku, ma'ana ka'abar mala'iku. Kama anna hadhihi al-ka'aba, kaman yanda ka'aba wadda muke kallo in za mu yi sallah, ka'abatul insi wal jinni, ka'aba ce ta mutane da aljanu. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, saboda su idan suna jin alƙur'anin nan kullum sabon tadabburi suke samu, sabon imani suke samu. Wata rana Sayyidina Umar ya ji an ce wa tur wa kitabin mastur, sai yake cewa kai, Allah ya yi rantsuwa, wannan rantsuwa ta rantsu, eh, wannan rantsuwa ta rantsu. Har sai da wato jawabi ya zo inda Allah yake cewa inna azaba rabbika lawaqi'un. Sayyidina Umar sai ya faɗi sumamme, ba wai sannan ya taɓa ji ba, a'a, ƙarfin imaninsu ne ba irin namu ba. Kuma idan an zo dalla-dalla akan maganar girman sahabbai, wannan ya isa ai miza bawa ya gane cewa sahabbai tsakaninmu da su sai dai girmamawa, yauwa, sai girmamawa. Domin sai na Umar yana jin wannan sai ya faɗi ya suma, wato ya suma, yana ci yana ganin ma kaman a yanzu azabar za ta sauka, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna azaba rabbika lawaqi'un, haƙiƙa azabar Ubangijinka tabbas mai afkuwa ce. Shi sai na Umar kawai sai yake riyawa ma ta ma afkudin kawai, sai ya faɗi sumamme. Shine wato abin da ya kawo wannan. Haka Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirin nan nasa daga Ja'faru ɗan Yazid al-Abdari, yake cewa wata rana Sayyidina Umar ya fito irin wato ganganau da yake shi ne sarkin musulmai a lokacin kalifancinsa, amma kuma shi yake bi ganganau yake zagayawa, kamar yanzu a kaddara ka ce ɗan sintiri a gari, kamar masu yawo suna kewayawa a gari da daddare su ga ina aka yi kaza, ina aka kaza. To shi Sayyidina Umar shi da kansa yake wannan aikin cikin dare. Yana cikin tafiya cikin dare sai ya ji a wani gida, sai ya wuce wani gida, sai ya ji wani mutum daga cikin musulmai, wato a wannan zamani yana yin sallah, yana yin sallah. Sayyidina Umar sai ya tsaya yake jin wannan karatun sallah din. Wannan bawan Allah sai ya zo wannan sura ya ce wa tur, har sai da ya zo inna azaba rabbika lawaqi'un. Sayyidina Umar yana jin haka sai yake cewa kai, wannan rantsuwa ce, na rantse da ubangijin Ka'aba. Shikenan Sayyidina Umar sai ya faɗo daga kan jakinsa cikin wannan daren. Da ya koma gida sai ya zama ba shi da lafiya har wata guda, mutane suna zuwa suna duba shi, su musu gane dalilin wato wannan rashin lafiya ba, tsantsan tsoro ne da Alkur'ani ya firgita shi. Wannan haka ya zo a cikin Ibn Kasir, juzu'i na 4, shafi na 241. Shine abin da yake cewa haka zal khawfu, haka tsoron sahabbai suke Min Allahi, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake rantsewa ya ce:
والسقف المرفوع.
Wasaqafil marfu, kuma Allah ya yi rantsuwa da wannan rufi abin ɗagawa, wato sama kenan. Allah ya yi rantsuwa da sama, huwa sama, ita sama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
والبحر المسجور.
Allah ya rantse da kogi wanda yake masjur, abin cika shi makil. Wasu malamai suka ce wannan da Allah ya rantsuwa, wasu sun fahimci Allah ya yi rantsuwa ne da man fetur, wato kogi wanda yake a ƙasa amma abun rurawa ne, ana rura wuta da shi. Wasu sun fassara da haka saboda shi Alkur'ani, kamar da muke faɗa kullum, mu'jiza ce wacce kullum sabuwa ce. Duk motsin da aka yi na halitta da duk ci gaban da halitta za ta yi, to Alkur'ani ya zanta da wannan abin daga nan ila yawmil qiyamati, saboda wani kamar manuwal ne aka tattaro annabin zamani aka bashi. Saboda haka duk motsin da za a yi, bar masjud ɗin nan, wasu malamai sun fassara magana fitowar fetur da duk wani abu da za a zuba a cikin wani wato na'ura ya motsa ya tafi da shi. Allah ya rantsuwa da wannan, shine aka sama bai tsuri. Shawar Islamu zai sake komawa da mu wannan rantsa-rantsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi. Yace Allah ya rantse da at-tur, wannan dutse, wa arrafahu, kuma yayi masa ma'arifa. Abinda malaman nahu suke cewa, akwai ma'arifa bil alif wal lam, akwai ma'arifa bil idafa. Kaman idan aka ce ja'a rajulun, thumma ja'a rajulun, thumma ja'a rajulun, mutum uku ne suka zo kenan. Amma da aka ce ja'a rajulu, thumma ja'a rajulu, thumma ja'a rajulu, mutum ɗaya ne saboda an riga an san shi. Ko kuma a ce ja al'abu, baba ya zo, to kaga al'abu din an masa mu'arfa ne da alif da lam, an masa mu'arfa, an san shi. Ko kuma a ce ja'a abi, to ai an san baban saboda an yi masa idafa, wa an masa mu'arfa da idafa. To anan Shehul Islam yake komawa da wannan ka'ida, saboda shi Alqur'ani abin tadabburi ne. Duk kalmar da Alqur'ani ya kawo ko duk sunan abin da Alqur'ani ya ambata, su malamai suna bin diddigi na ƙarin fahimta na tadabburi. Yace ya rantsa yayi mu'arfa, ya arrafar da dur, amma da yace wa kitabin mastur fi raqin manshur, munakkar, waɗannan munakkarai ne, wa'ana ba a san su ba. Wal baitul ma'mur, baitul ma'mur shi ma sai zama mu'arrafi. As-saqafil marfu'i da al-bahr al-masjur, duk waɗannan mu'arrafai ne. A kasama bi hadhihi al-ashya, Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsa da waɗannan abubuwa al-khamsa guda biyar. Wal jawabu, jawabin rantsuwar shine Allah tabaraka wa ta'ala yace:
إن عذاب ربك لواقع.
Inna azaba rabbika, haƙiƙa azaban nan ta Ubangijinka wadda ya wato tauhidinsa ya barazanar da kafirai wanda suka ƙi sallama ma, suna ganin ai in an mutu ma ba za a tashi ba, ko yaushe ma za a sa su a wutan, ko yaushe abin yake. Allah ya ce inna azaba rabbika, wannan azaba ta Ubangijinka, lawaqi'un, wallahi mai abkuwa ce, lanazilun, za ta sauka ga waɗanda suka cancance ta, babu makawa.
ما له من دافع.
Babu wani wanda zai iya tunkuɗe wannan azaba, tunda idan Allah ya kawo ta babu wanda zai zama a ce ya kawo taimakon ɗauke, ya ce ya kawar da wannan. Shine at-tankiru fil kitabi, shi wato yin na kira ɗin a cikin littafi da aka ce wa kitabin mastur ɗin nan, kitabin mastur da aka ce kitabin mastur, wato kamar ka ce wani littafi abu rubutawa. An yi haka ne liyastamila kulla mushafin, saboda duk wani abin da aka rubuta daga Alkur'ani to shi ma ya shiga ciki. Ma'ana abin da ake nufi, idan alaran malam Awwalu ya rubuta Alkur'ani, to Allah ya yi rantsuwa da wannan takardar na malam Awwalu. Idan alaran malam Sani ya rubuta Alkur'ani, to wannan rubutun takardun da malam Sani, Allah ya rantse da su. Haka in malam Salisu ya, haka in ma kowane ne yayi, an kawo shi wato na kira ne saboda a tattaro dukkanin wani musafi, wato kullu ma kutiba, duk abin da aka rubuta min alquran, daga Alqur'ani, ila akhir dahri, daga nan har zuwa ƙarshen duniya. Malahu min dafin, babu wanda zai tunkuɗe wannan azaba.
يوم تمور السماء مورا.
Wace rana ce wannan rana azaba? Yau mata muru sama'u, ranar da sama za ta wato girgiza, ta ke ta wato ta girgiza tana kewayawa saboda tsoron Ubangiji. Shine yau mata muru sama'u, ranar da sama za ta girgiza, mauran girgiza.
وتسير الجبال سيرا.
Ranar da Duwatsu za su tafi tafiya, shine tasiru haba'an mansuran, wato ta tafi wata aljibala tasibu jamidatan wa hiya tamurru marra sab sun Allah ila za ta kana kullu shay'in. Za ga dutse kaman kana tsammanin sandarare ne, amma yana tafiya kai ka ce tafiya ta gajimare. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa a nan, yake cewa wata sirul jibalu sayran, duwatsu su tafi tafiya su zama haba'an mansuran. Wa zalika fi yawmil qiyama, wannan zai tabbata ne a ranar tashin alkiyama. Ko ko idan malamai suna karanta alamomi na tashin alkiyama, suna fassara cewa wato duwatsu su tafi, duwatsu suna tafiya a ƙarshen zamani, inda ka sani da akwai duwatsu, a zo a share waɗannan duwatsun, a je a yi gine-gine da su, a yi titina da su, a kai su can, to na zama alamar tashin alkiyama. Tunda wasu ayoyi ko surori suna cewa iza sama'un fatarat, wa izal kawakibu tasarat, wa izal biharu fujirat, wa izal quburu bu'thirat, aliman nafsun ma qaddamat, wa izal sama'un shaqqat, wa azina li rabbiha wa huqqat. Haka dai iza iza din. To wannan iza iza din wasu malamai sun zurfafa bincike ciki gano hikimomin Ubangiji. Idan an yi kaza, idan an yi kaza, tun daga lokacin da agogo ma ya fito suke cewa iza shamsu kuwirat, idan aka ɗauke hasken rana. So suka fassara idan mutum ya shiga ɗaki bai fito ba, ya san yanzu rana tana lokaci kaza, ta lokaci kaza kaza kaza. Wannan tafiyar duwatsu wasu sun fassara da ana tafiyar da duwatsu, duk wasu an yi gine-gine da su, da inda aka sani duk yanzu ba ma duwatsun wasu su. To dai shi lamari na Allah, idan ana magana tashin alkiyama, akwai abin da yake za a iya istidrakin sa a kawo shi a kalla da ma'ana, wani abun kuma za a bar wa Allah shi ya san me yake nufi akan haka. Shine ya ce wannan ranar kiyama kenan, kamar yadda shi mufassiru ya fassara.
فويل يومئذ للمكذبين.
A wannan rana azaba ta tabbata ga waɗanda suke sarefantar da manzanni.
الذين هم في خوض يلعبون.
Su waɗannan kafirai masu wato sarefantar da manzanni, ma'ana su nuna annabawan nan ba da gaskiya suka zo ba, haka suke faɗa. Sun ce amma annabawa sun zo da sabanin gaskiya. To irin waɗannan kafirai, alladhina hum, su ne waɗanda fi khawdin, cikin ɓarnarsu, yal'abuna, suna ta wasanni.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Wace rana ce za a yi musu azaba? Yauma, wata rana ce yud'una, za a dinga hankaɗa su. Yud'una kenan, wato kamar hankaɗawa, ana angaza su, ba wai kira ba, hankaɗawa kenan, zuwa wutar jahannama, wato hankaɗawa.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Idan aka tunkuɗa su da ƙarfin mala'iku, su tunkuɗa su zuwa wuta, ana gaya musu cikin ƙurusta su, a ce ai da a duniya idan manzanni sun gaya muku akwai wannan wuta, an mutu za a tashi, kuna sarefantar da su, kuna cewa ba gaskiya suka gaya muku ba. To saboda haka a yanzu sai a ce da su hadhihi narul lati kuntum biha tukadzibun, wannan ita ce wutan nan wadda kuka ce ba gaskiya ba ce, to yanzu ga ta kuma ta tabbata. Annarul lati kadzabtum, wato wutar da kuke cewa ai san ba gaskiya ba ce, fi duniya, a duniya, hahiya, yanzu ga wutar ga ta kiri da muzu ta zo gaba da gaba, udkhuluha, ku shige ta.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
So da yawa kuna gaya wa annabawa idan zo ku ce annabi sihiri ya zo da shi, ko boka ne, ko sha'iri ne. Shin wannan wutan afasirun haza, wannan wutar ita ma sihirin ce da kuke faɗa, wanda kuke jifan annabawa da sharrin sihiri, ku ce sihiri suka zo, to wannan wutar ita ma wato sihirin ce kenan wanda za ta kona ku al'ana a yanzu. A sihirun hahiya, shin wannan wutar sihiri ce? Tabkitun, wannan don kurustawa ne kawai, ba su da amsa.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Inda ake gaya waɗannan kafirai, afa sihirun haza, shin wannan wutar ita ma sihirin ce? Am amtum la tubsirun, ko kuma ba kwa gani ne? Wannan duk kursawa ce, sun gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya musu harshen mala'iku ya ce islauha, to ku shige ta dole, ma'ana tun kuɗa su za a yi. Fasbiru, ko ku yi haƙuri, aw la tusbiru, ko kada Allah ma isa ku yi haƙuri din, tunda za a sa ku a cikin wuta, ko ku yi haƙuri ko kada ku haƙura, kun yi raki duk ɗaya ne, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne. Shine aljaza'u min jinsil amal, shi sakamako ana yin sa ne wato da jinsin yanda aka yi aiki. Daman wannan wato Fasbiru aw la tasbiru, daman suna gaya wa annabawa irin wannan, suna gaya musu ko ku yi wa'azi ko kar ku yi wa'azi, mu dai ba ma jin wa'azin ku, ba za mu yadda ba. To sai Allah ya saka musu da irin wannan kalmar da suke yi, tunda su ma haka suka gaya wa annabawa, sabartum wa jaza'atum sawa'un, ko kun yi haƙuri ko kun yi raki duk ɗaya ne, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne, saboda haka kuke faɗa. Qalu, domin sun faɗa li anfusihim, ga kawunansu, sawa'un alaina aw azta am lam takun min alwa'izina. Haka suke gaya wa annabawa idan sun zo musu, su yi tsageranci zo su gaya wa annabin da aka turo musu manzo, wai duk ɗaya ne mu a gurinmu, ko ka yi wa'azi ko kakkai wa'azi, su dai ba za su imani ba, haka suke faɗa. Wa qala Allahu fi haqqihim, Allah tabaraka wa ta'ala sai ba su amsa, ya saka musu a haƙƙin abin da suke faɗa, ya ce sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum. Su ma munafikai haka suke, wato haka Allah ya ce duk ɗaya ne kai musu wa'azi ko kakkai musu wa'azi. Haka su ma kafirai din, ko ai musu wa'azi ko ba ai musu wa'azi ba, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la yu'minuna, ba za su imani ba. To a cikin wannan wutar haka za a gaya musu. Falamma kana al-inzaru, lokacin da ya zama gargaɗin da annabawa suke musu, wa tarkul inzari, da barin gargaɗin da suke musu, sawa'un, sun ce duk ɗaya ne, fi haqqihim, haƙƙin su, bi qaulillahi, da faɗin Allah, wa bi qaulihim, da kuma faɗin nan da suke gaya wa annabawa. To sai aka saka musu da irin wannan abin da suke faɗa. Allah zai ce islauha, ku shiga wannan wuta, fasbiru, ko dai ku yi haƙuri, aula tasbiru, ko kada Allah ya sa ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne. Wa qalu li anfusihim, su da kansu za su faɗa, wa hum finnari, in sun shiga cikin wuta za su ce sawa'un alaina, to abin nan fa yanzu duk ɗaya ne a gare mu, in ji su, ajazi ina, ko mun yi raki, amsa barna, ko mun ma mun haƙura, malana min mahis, abin nan ba shi da mabauɗa, babu inda za mu kauce wannan abin, in ji su kafirai. Saboda dama haka suka gaya wa kansu, su suka yi wa kansu mummunan fata. Fasbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ko kada Allah ya sa ku yi haƙuri. Fasabaru, sai su ci gaba da haƙurin, sai su yi tsid kamar sun yi haƙuri, za su yi shekara 1000 suna haƙuri, ana babbaka su sun yi ɗib kamar za su iya jurewa, sai sun yi haƙuri wato da kukan da suke su gum shekara 1000, irin shekara 1000 ta lahira. Ga taƙiƙin nan ya kawo a cikin Majma'uz Zawa'idi daga Ka'abu ɗan Malik, ya rafa'antar da hadisin, ma'ana ya ɗaga hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da manzon Allah ya fassara cewa kafirai za su ce sawa'un alaina, duk ɗaya ne a gare mu, ajizi ina amsa barna, mun yi raki ko mun haƙura, malana min mahisin, ba mu da wata mabauɗa, ba inda za mu kauce. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce yaqulu ahlun nari, mutanen wuta ne za su ce halummu, yanzu abin da za a yi mu zo mu tattauna. Su ƴan wutan ne suke mitin a tsakaninsu. Fal nasbira, mu yi haƙuri mana. Ƙala, sai wato sai manzo Allah ya ce sai su yi haƙuri, fasabaru 500 am, sai su yi haƙuri shekara 500. Falan ma ra'au zalika la yanfa'u, sai kuma sai kai haƙurin nan fa ba zai amfani ba. Sai su ce to yanzu dai abin da za a yi, mu zo mu yi wa Allah raki. Sai su gaba da yi wa Allah raki suna kuka, sai sun yi shekara 500. Falan ma ra'au zalika la yanfa'u, da za su ga cewar wannan ma rakin da za su yi ba zai amfanar da su ba. Qalu, sai su ce kai, da wancan haƙurin da wannan rakin da muke, sawa'un alaina, duk ɗaya ne a gare mu, ajazi ina, mun yi raki, amsa barna, ko kuma mun haƙura ma, malana min mahisin, ba mu da wata mabauɗa. Wannan ya zo daga a cikin Majma'uz Zawa'idi, hadisi mai lamba 79,000 da ƙwaya 11, shi lambar hadisi ɗin, kaji inda aka kawo shi. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake saka musu kenan. Qalu, sai su ce nasbiru faqad, wai su suna wa Allah kamar hikima ne a tunaninsu, wai mu yi haƙuri. Mun da cikin tafsirin Shekul Islam kenan. Yau wai sai suke cewa su yi haƙuri, wai ai su muminai a yanzu, su musulmai, ba wani abu ne yasa suka samu aljanna ba, suka samu falalar Allah da gata, saboda ai a duniya sun yi haƙuri. Bai san cewa haƙuri a ranar lahira in baka je da shi a duniya ba zai amfana ba. Imani sharaɗinsa in kayi a duniya kenan, amma da haƙuri da imani da wani abu na gaskiya, in dai mutum bai yi a duniya ba, to a lahira ba zai amfana da shi ba. To sai suke ɗaukan wannan usulubin muminai, saboda su muminai sun yi haƙuri a duniya da ibada, sun yi haƙuri da imtihanin da Allah yake musu, sun yi haƙuri a bisa kaucewa haramun, to su ma wai sai su ce sai su haƙuri. To sai su haƙuri shekara 1000, amma wannan ba zai amfana da su ba. Faƙalu, sai su ce za su yi kuka kuma su kaskantar da kai ga Allah, ai saboda musulmai ma a duniya sun yi kuka a tsoron Allah kuma sun kaskantar da kai, to nan ma sai su haka, sai abin nasu bai amfana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasaru ya bukuna, sai su kasance suna kuka, hatta qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kukan da za su su yan wuta, da za a tafiyar da jiragen ruwa akan hawayensu, da wannan jirgin ruwan yayi gudu akan hawayensu.
Amma hawayen ba mai amfani ba ne. Shine abin da ya yi taƙiƙi a cikin wannan magana cewa da za a tafiyar da jirgin ruwa akan hawayensu, jirgin ruwa zai gudu akan hawayensu. Akhraj al-Hakim fi mustadraki, shi Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Mustadrak nasa daga Abdullahi dan Qais, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna ahlan nari la yabkuna, su yan wuta za su dinga yin kuka, hatta law ujriyat sufun, da za a tafiyar da jiragen ruwa, fi dumu'ihim, a cikin hawayensu, la jarar, da ta gudana. Wa innahu la yabkuna dama, amma hawayensu fa ba hawaye ne irin na ainihin hawayen dan adam ba, a'a, da jini za kukan jini za su dinga yi, yani ma'addam'i, hawayen hawayen jini ne. Wannan hadisi ya zo a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim wanda ya kashi a cikin Kitabul Ahwal, wato kitabi waƙa ya bayyana littafin kamar na tsoratarwa kenan a cikin siffar kukan yan wuta, hadisi na 8830 daidai. Hakika wannan hadisi ya riga ya gabata tun a cikin darasi na 25 a cikin wannan sifalai na wannan tafsiri da ake na firiya da tafsiri. Bakau, za su gaba da kuka, hatta sarar fi hududihim akdad akadid, har ya zamana a kundukukin su, a kumatun su ramuka ne. Wa ba da haza qalu, bayan wannan abin da suka yi sai su faɗa da kansu su ce, sawa'un alaina ajazina, to yanzu abin da ya riga ya rikice mana, ko mu ya haƙuri ko mu raki, malana min mahisin, ba mu da wata mabauɗa, azaba ce ta tabbata a gare su.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Wannan cewa sun san babu wata maboda a gare su, Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ma tujzauna, kadai dai an saka muku ne ma kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa na sarefantar da ainihin wato annabawa. In sun zo muku da magana ku ce ai ba gaskiya suka faɗa ba. To shi Alqur'ani yana da wata sunna, yana da wata ka'ida. A duk lokacin da Alqur'ani ya bayyana rahama, ya bayyana rahama, ya bayyana rahama, to daga baya kuma sai ya zo ya ce to waɗanda ba su bi Allah ba su kuma ba za su samu wannan rahama ba, dan a jawo hankalin al'umma su sallama wa annabawa, su yi gaskiya, su gaskata annabawan da aka turo musu. To haka kuma sunnar Alkur'ani take. A duk lokacin da aka yi maganar azaba da shiga wutar wanda zai shiga wuta ya masa azaba, to hankalin muminai hankalinsu yana tashi su ga an yi tajalli da muntakim ne, ma'ana sunan Allah ne na almuntakimu na wannan azaba. To muminai hankalinsu zai tashi su ga kamar ma a yanzu ma babu wata jamala kwata-kwata ko babu wata rahama. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba su haƙuri saboda ai balancing duk abin da aka yi, an taba can sai a taba nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku muminai masu tsoron Allah, ku kantar da hankalinku, babu abin da zai same ku. Innal muttaqina, haqiqa masu tsoron Allah, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannatai da idanuwar ruwa na ni'ima. Allahumma ja'alna minhum, Allah ya sanya mu daga cikin su. Allah ya ce
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Kamar yadda muka yi bayani, Shekul Islam ya wasu adatul anami ya ce adatul Qur'ani idza zakara wa'idan ardafahu bi wa'adin. Shi al'ada Alqur'ani idan ya faɗa abin da yake tsoratarwa ne, to sai kuma ya maza ya kawo abin da yake alƙawari ne kuma na rahama. Wa in zakara wa'adan, in ya ambaci kuma alƙawari, ardafahu bi wa'idin, sai kawo kuma ya biye masa da barazana da tsoratarwa. Liyajma Allah abda, saboda Allah ya tattara bawa bainal khawfi war raja'i, tsakanin khawfin wa raja, da bawa yayi nan to sai ya dawo nan. Fakihina, su waɗannan yan aljanna za su tafi suna masu jin daɗi, suna holewa, bima atahum, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su, shine bima atahum rabbuhum, da abin da Allah ubangijinsu ya ba su. Wato Allah ya ba su wannan, wa waqahum, kuma Allah ya tsare su, wa waqahum rabbuhum azabal jahim, ubangijinsu Allah kenan ya tsare su da azaba wacce take ta wutar wato jahimu, wato sunan wuta ne na jauminan nari, sun tsira daga shiga wuta. Wa da khalufin na'imi, sun shiga cikin wato ni'imomi waɗanda suke tabbatattu na har abada.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Su yan aljanna za a dinga gaya masu cikin farin ciki ana cewa kulu, ku ci dukkanin abin da aka tanada muku na aljanna, washrabu, ku sha duk abin da aka tanada muku na kayan shaye-shaye na aljanna, hani'an, kuna masu jin daɗi, kuna masu murna, bima kuntum ta'amalun, saboda abin da ku kasance kuna aikatawa. Ya'kuluna mashtahat anfusuhum, za su dinga cin abin da duk ransu ya sha'awa, wa yashrabuna kazalika, za su sha abin da duk ransu ya sha'awa, muhanni'ina, masu jin daɗi, bima kuntum ta'maluna, da abin da ku kasance kuna aikatawa. La yunafil hadisu, wannan hadisin da aka ce su ‘yan aljanna su ci Su sha abin da ransu yake so da sakamakon abin da suke aikatawa. To kada hankalinka ko hankalina ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lan yudkhila ahadan ahadakum amaluhul jannata, aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. To amma ga Alqur'ani ya ce bima kuntum ta'maluna. To ya za kalli wannan hadisin da kuma wannan aya ta Allah, ga kuma hadisin manzon Allah? To Shehul Islam yake so ya tsamo kanka, ya ajiye ka, ya wayan maka da kai, babu tanakudi. Hadisin bai taba ayar ba, ayar bai taba alqur'anin ba. Shi manzo Allah ya ce ba wani ɗayan ku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Har sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ko da kai ne? Sai ya ce ko da ni ne, sai dai in Allah ya dilmiyar da ni daga rahamarsa. Haka hadisin ya nuna. To saboda haka yaya lamarin yake? Wannan hadisi kuma ingantaccen hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kare yadda gare shi, Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lan yudkhila ahadan amaluhul janna, ba wani ɗaya wanda aikin sa zai shigar da shi aljanna. Sai sahabbai suka ce wala anta ya Rasulullah, ko da kai? Kala, sai manzon Allah ya ce la, ko da ni din, wala ana, ko da ni, illa an yatagammada ni Allah, sai dai Allah ya dilmiyar da ni bi fadlin, da falalarsa, wa rahmatin, da rahama. Fasaddidu, saboda ku nemi wato dacewa, ku nemi kusaci da rahamar Allah din. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake cewa kada ɗayan ku ya burin mutuwa dan ya gaba shi da lafiya. Wala Allah idan Allah ya raya shi, sai Allah wato shi wannan mara lafiyar da yana barna sai a bashi dama aikin ibada. Wala Allah ko mai aikin kirki ne kuma ya samu ƙari, ko samu ƙarin ibada din. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya kawo a cikin Kitabul Marada, littafi ya na musamman akan maganar marasa lafiya, babun nan na kada mara lafiya ya burin mutuwa, hadisi na 5673. Ya zo a cikin littafin Sahih Muslim a cikin kitabun nan da ya na sifatul qiyamati, siffar kiyama, siffar aljanna da siffar wuta, babun nan na cewa la yadkhulu ahadun aljannata bi amalihi, ba wanda zai shiga aljanna dan aikinsa, bal bi rahmatillah, bari dai da rahamar Allah zai shiga. Hadisin a cikin Sahih Muslim hadisi ne na 537, ya riga ya gabata a cikin wannan tsari na tafsiri na fira da tafsiri tun a darasi na 24. Wannan abin da ake nufi a nan, yanda za a haɗa fahimtar wannan ayar da Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, wato ku shiga cikin aljanna, kulu wa sharabu hani'an bima kuntum ta'maluna, ku ci ku sha kuma cikin jin daɗi saboda sababin abin da kuke aikatawa. Kuma hadisi ya ce ba aiki ne yake shigar da mutane aljanna ba. To ya lamarin yake? Shine iza taghammada Allahu al-abda bi rahmati, ai asalin yanda abin yake, idan Allah ya dilme ya bawa cikin rahamarsa, to shikenan yassara lahul amala, shikenan Allah sai ya sauwaƙe wa bawa yin aikin. Ai rahamar ce za ta sa bawa ya dinga jin shauƙin yin aiki ɗin. Shine imalu kullum muyassarun lima khuliqala, kowa ya aiki, kowa za a sauwaƙe masa ne abin da aka halicce shi dan wannan. Kamar yadda cewar hadisi na Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa manzo Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misla zalika, thumma yakunu mudghatan misla zalika, thumma yursalu ilayhi malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Fa wallahi allazi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi kitabu fi amali bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha, kamar yadda hadisin ya kawo. To dai karanta wannan hadisi, Sayyidina Ali ya ce to wannan ai to a me kuma za mu a nan me kuma za mu ci gaba da aiki, tunda azaliya ta sa dan wuta dan wuta ne ba makawa, tunda azaliya ta sa dan aljanna dan aljanna ne ba makawa, to akan me za a yi aiki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci gaba da aiki, ai kowa za a sauwake masa abin da zai shiga ne. To kaga kenan ashe sauwake wa bawa yayi aikin alhairin ashe ma ita ce rahama din kenan. Kaga mafita akan wannan hadisi da ayar sun fito kenan, shine Allah yana sauwake wa bawa abin da zai yi aikin ya zama kamar shine sila a cikin aljanna. Amma asali dai wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Kuma daman dai azaliya ta ce ma haula min ahli jannati wala ubali wa haula min ahli nari wala ubali. Waɗannan yan wuta ne kawai an gama, waɗannan yan aljanna ne an gama. To saboda haka kullun dai bawa abin da ake nema ya nemi katari, ya nemi dacewa, ya dinga tawassuli da sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Idan bawa ya tsinci kansa daga cikin masoya manzan Allah, to ita fa ranar kiyama dama ta manzan Allah ce. Kamar yadda duniyar take ta manzan Allah, amma an yi talala mai kamar sake. Ai ta lahira ba magana talala, kawai in kana tare da manzan Allah ruwa ta sha. In dai ka samu manzan Allah shikenan an gama. Allah ya ƙara mana manzan Allah. Wannan shine yake fal jannatu aqaun, ita aljanna baiwa ce, wa jazaa'u amali, kuma sakamakon aiki ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗin sufofin yan aljanna, Allah ya sa muna daga cikin su. Allah ya ce
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Su yan aljanna muttaki'ina sun kishingida, sun kashingida ala sururin, a bisa wato gadaje mashufa wanda suke shimfiɗe gefe da gefen su, duk kamar dai yanda aka yi wato ikitibasi a sa gado mai tudu nan gefe fulo nan gefe fulo, to haka za a yi musu, amma ba fa irin na duniya ba ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ma bayanin aljanna, ya ce a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labari ba, abin bai taba ɗarsuwa a cikin ainihin zuciyar wani mutum ba ko da ɗai, sai dai in an je. To saboda haka harkokin kayan aljanna sai in an je, duk in mun je za mu gani da alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa zawwajnahum, kuma za mu haɗa su da ainihin ƴan mataye na huri'in, wato fararen kyawawan ƴan matan nan na aljanna. Qarannahum, za mu haɗa su aure a ciki bi zaujatin, wato da wasu mataye izamil ayuni, wato hisanuha, waɗanda suke kyawawa ne masu wato manyan idanuwa. Domin su malamai kama wannan suka yi ba su cewa kyawun mace yana daga cikin kamar idanuwa farare, farin cikin idan ya zama fari kal, bakin cikin idan ya zama baki wul, kuma idan ya zama ba ƙarami ba, kamar yadda Alkur'ani ya nuna. Wannan shine abin da suke ake magana hurul ain. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
To wannan aya wata ka'ida ce Allah Tabaraka wa ta'ala ke kawo a cikinta. Shi yasa al'umma su yi ƙoƙari su yi abokanci mutanen kirki a zamantakewa, a wajen ba da aure, ka auri mutanen kirki, ku aurarwa da mutanen kirki 'ya'yanku. Wato wani yana cin albarkacin wani a lahira. Abinda ayar summarizing ɗin abin da take nufi nake son kawo. Muminai idan sun shiga aljanna sun samu matsayi, sun yi aiki da yawa, za su tambayi ina matansu, ina 'ya'yansu. To sai a ce ai 'ya'yansu duk da sun shiga aljanna amma ba su zo wannan gurin ba. To shikenan sai su waɗannan muminai su ce a ya Ubangiji, ai aikin nan har da su muka haɗa muka yi. To Allah baya son ran waɗannan bayan Allah ya ɓaci, sai a ce to a je a ɗebo 'ya'yan nasu da matayen nasu da iyalan nasu a haɗa su da su, in ji Allah. Kaga wani ya ci albarkacin wani kenan. Shi yasa za mu ga hadisai waɗanda suka yi magana akan wannan bayan ayar. Shi yasa a ƙarshe, duk da shi lokacin mu takaitacce ne, idan mutum ya zo zai karɓi ɗariƙar Tijjaniya, wannan wuridi na alƙawari, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, za ka ji maganganu na sufaye, wani abin ba za ka gane ba sai karatun ka ya zurfi. In mutum ya karɓa sai ya ce idan ka ci gaba da wannan aikin, lamana ce ta manzon Allah, in dai baka amince wa makarin Allah ba, ba da'awa kai ba, kana yin aikin, domin dama sai an gaya ma kiyaye sallah cikin jama'a da dukkanin makarimar akhlaqi, sai a ce idan har ka rasu akan wannan aikin, to akwai lamanar baka ceton 'ya'yanka wanda suka haifa, ba jikoki ba. Ai yana daga cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, 'ya'yanka da matanka da sirikanka duk suna cikin wannan. To gashi Alƙur'ani kuma shi dama shi ya kawo wannan, kamar yadda za mu samu hadisi ya kawo wannan. To kaga a nan ba wata mashakala ba ce, tunda dama shi aikin ai ɗora ka aka daɗa jaddada maka ayyukan alhairi na imani da tsoron Allah. To shine abin da wannan aya za ta yi magana.
Allah ne ya faɗa, kuma za mu ji abin da manzon Allah kuma ya faɗa. Ya ce wallazina amanu, waɗanda suke yi imani cikakken imani, wata ba'aduhum dhurriyyatuhum, kuma zuri'o'insu suka yi imanin. Daman ai a cikin wancan sharaɗi da muka faɗa yanzu da muka yi ɗanɗano, ta aka yi matuƙar ba munkirai ba ne. Ai an faɗi wannan. Matuƙar waɗanda aka ce za su shiga cikin alfarmarka, matuƙar ba munkirai ba ne, ballantana kuma a ce kafirai. Kaga ba a cita su kenan. To saboda haka a nan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, waɗanda suka yi imani cikakke kuma iyalansu, ‘ya'yansu, matansu su ma sun yi imani ko da bai kai nasu ba, shine wata ba'dhum zuriyatu as-sigar wal kibar, ‘ya'yan nasu manya ne ko ƙananu ne, bi imanin su ma sun yi imani amma naqisin, tauyayye ne, suna da abubuwa na barna da yawa. Don an je lahira za a ba su albarkacin babansu, za a ba su albarkacin mazajensu. Shine alhaqana bihim, za mu haɗa su da zurriyatihim, zuri'o'in nasu. Idza kana al-abu mu'minan, idan uba ya zama mumini, imanan kamilan, imanin nasa ya zama cikakke, walwaladu, shi kuma ɗansa ko ‘yarsa sai ya zamana imanuhu naqisun, imaninsa tawaye ne, ulhika bi darajati abihi, sai a haɗa shi da darajar babansa, takrimatan, saboda girmamawa lil aba'i, ga su waɗannan iyaye, bi ijma'il auladi ilayhim, za a haɗo musu ‘ya'yansu, kaga sai ya zama sun kama unguwa guda kenan a aljanna. A kware da gaske, kamar yadda kake ganin a duniya akwai layin su kaza, akwai layin masu manya, akwai layin kaza kaza, aljanna ita ma haka take, gwargwadon matsayi gwargwadon matsayi, sai a kai su je su kama wato nahiya guda kenan. Wato laku bi dhurriya, sai ya haɗa su da zuri'o'insu bin nasabi, a cikin dangantaka, az-zurriyatu bil ma'ana. Idan an ce zuri'a ta nasaba ta yi aiki, to akwai zuriya kuma ta ma'ana, ita ma za ta zo ta aikin kuma. Akwai zuriya ta nasaba kamar ɗanka, ‘yarka, matarka da mahaifanka, wannan zuriya ce ta nasaba. To akwai zuriya kuma ta ma'ana. Mecece zuriya ta ma'ana? Muridi da shehinsa da shehin shehinsa da shehin shehinsa, haka yake ai. To shine abin da Shaykhul Islam yake magana ana, shine fal muriduna wattalamiza, muridai da almajirai su ma za a haɗa su da shehannansu da shehannan shehannansu, daga nan kuma yulhaquna bil nabi sallallahu alaihi wasallam, sai a haɗa su da manzon Allah. Shine inda yake ga ma aqulu lahu sahabi wa ahla mawaddati fa qala kullu samal qadimu tusabiqu. Ai ya ga ma wannan, sai an je in te ban annabi, in te ban annabi. Manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim kana da irin wannan, ko Annabi Musa kana da irin wannan, yufakhiru bi fil anbiya wa yurahiqu. Ya alfahari da ne a cikin annaba, kuma ya ce a tafi ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah. In ya ce a raka sai ya ce ya rasulullahi, aqulu lahu sahabi, ya ce akwai sahabbai na wa ahla mawaddati, wai irin su yan amin da kuma mutanen da suke zaɓe wa qalbul zabar kadimi tusabiqu kenan, sai a tafi. To kaga wannan akwai zuriya ta nasaba, akwai zuriya ta ma'ana, to duk a cikin hakan za a tafi. Saboda yau ma ya da kullu unasin bi imamihim ɗin nan, ranar da za a kirawo duk wasu mutane da jagoransu, to ko waɗanne sai a kirawo jagororin nasu. Shine da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah, idza dakala ahlul jannati jannata, idan yan aljanna sun shiga aljanna, wato majaruri kenan da masubi ko, idza dakala ahlul jannati jannata, idan yan aljanna sun shiga aljanna, sa'ala ahaduhum an abawaihi, sai wani ya duba ya duba ya ce wai ina babana ne, ina babana, ina babata, wa an zaujatihi, ina matata, wa an ko ina matana, ko ni ne ko kuwa kada wata ta je ta ce na ware alquran suna zuwa gurin karatun nan. Wato an zaujatihi mufradi, mutum yake ina matansa, wa an waladihi, ina ƴaƴansa. Fa yuqalu, sai a ce innahum lam yudriku ma adarakta, ai ba su yi aikin ibada irin naka ba, aiki kai ta yi ba dare ba rana, suna ganin ka, su kuma suna kalle kallon su misali, ko ba haka ba? Yauwa, suna ganin ka kake aiki, su ba su zo irin naka ba. To saboda haka sai a ce ba su aiki irin naka ba. Fa yaqulu, sai bawa ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inni amiltu li wa lahum, ai wannan ijtihadin da ne har su na hada. Amma wannan fa bata sa ko mutum ya ce to alhamdulillah ya bararraja, a kai ma kai, sai ce na aikata ne da nawa da nasu. Fayu umara bi ilhaqi, sai a ce to aje a ɗebo su a wancan unguwa da suke, sai a dawo masa da shi Gurin wato inda yake takriman lahu, wannan girmamawa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala bai wa bawa. Wannan ina karatun nan yake? Ga taƙiƙinsa an yi, shine iza da kalar rajulul jannata, idan mutum ya shiga aljanna, sa'ala an abi, ce ina babana, wa zawjatihi, ina matansa, wa waladihi, ina ƴaƴansa. Fa yuqalu, zai a ce innahu lam yablughu darajataka, ai ba su zo matsayinka ba, wa amalaka, ba su zo aikinka ba. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, kada amiltu li wa lahum, ya Ubangiji, ai hadda su na hada duk wannan aikin ibada da na yi, duk hadda su na hada. To shi kuma dan aljanna shagwababbe ne a halara Allah, domin ba so a bata masa rai. To tunda ya ce hadda su ya hada, a hada har a jawo su, to shikenan sai a hada su da iyalansa duka da iyayensa. Kaga kenan iyaye za su ci albarkacin ƴaƴa, ƴaƴa za su ci albarkacin iyaye. Kaga wannan karatu ne, wannan ya zo da Dabari ne ya kawo shi a cikin Kabir, wato daga Ibn Murdawiya, daga Abdullahi dan Abbas a cikin Aljami'ul Kabir, wato juz'i na 1 shafi na 56. Imamul Hakim ya kawo wannan hadisin fa, kaga hadisi ne cewa wani zai ci albarkacin wani. To saboda haka Imam al-Hakim ya kawo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda gare su, cikin faɗin Allah nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhaqna bihim dhurriyyatim, za mu hada su da zuriyoyin su, wa ma alannahu min amalin min shay. Kuma su wanda aka ci albarkacin nasu ba wai aikin su za a rage a ƙara waɗancan ba. An gane ai? Kaddara shi babban ogan wanda ya ce a kawo masa ƴaƴansa da matansa, an gane ai, ya ce a ɗebo su, to wai in yana da hasana miliyan, su kuma 'ya'yan da matan da sauran, wato wanda aka ce za albarkacinsa, su hasanar su ba tafi 10,000 ba misali, shi kuma tasa miliyan ce, ba ragowa za a yi daga miliyan ɗinsa a ɗora masa, a kawai su tafi kawai. Eh, kawai su tafi, shine wato su je su haɗu da jagoransu. Shine abin da ya kawo, wanda Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak kamar da muka faɗa, Allah ya kare da gare shi, yake cewa za a cikin wannan aya, kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarfa'u dhurriyyatal mu'min, Allah zai daga daraja, wato darajar zuri'ar mu'mini, ma'ahu, tare da shi, fi darajati, a cikin darajarsa, fil jannati, a cikin aljanna, wa in kanu dunahu fil amali, ko da kwa shantakewa suke ba su aiki da yawa irin nasa ba, amma ba da sharadin musulunci ba. Yana cikin Al-Mustadrak a cikin kitabut tafsiri, babin nan na tafsirin Suratul Turi wanda muke ciki, hadisi na 3790 daidai. Kaga a nan kenan a yanzu idan za a yi dajiya, kamata a yi iyaye in za su aurar da yayansu su duba wanda za su ci albarkacinsu a lahira ɗin, ko ba haka ba? Yawa, kada ya zama abin da ake kawai ana duba mota, ana duba naira, ana duba tangame man gida da sauransu. Ku nemi wanda za ku ci albarkacinsu a lahira. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wanda abin ya yi karanci a yanzu. Da a baya da ana kallawa sai a haɗa shi da wani, amma yanzu in ya zo ana kallawa dole sai an ga wannan yan farar takarda tukuna, sai an duba me ya aka ya aka. To kaga idan ya zama nan an riga an cinye guzurin tun a nan, kuma wanda ya shiga aljanna ba ne, ai kaga an shiga matsala, saboda ita duniya ba gurin zama ba ne. Ka ji dai abin da wannan aya take mana magana, Allah ne ya ce zai haɗa masu imani da zuri'arsu. Kaga akwai alfarma kenan. La ilaha illallah, akwai alfarma algawa mala. To ya shugaban masu alfarma kuma? Eh, kai ka ce a kama babanka, babanka yana hawa na ƙasa na ɗaya, kai kana hawa na 1000, ka ce a ɗauko ma babanka an kama. Duk wannan falalar ka ce ka ce ka ce ka ce. Eh, aba malaka, ka kula da kyau. Yawwa, ai karatu yayi. Yawwa, karatu yayi, akramakum Allah. Saboda haka Allah ya sa mu ci albarkacin masu albarka, farman sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine a nan ne aka tambayi Sheikh Ibrahim, yana cikin tafsirin, an tambaye shi, an masa tambaya, kuma ya kawo magana tambayar. Wani sai yake tambayar Maulana Sheikh Al-Islami wa Sa'adatul Anami, yake cewa hal zuriyatu tulaqu ala al-aba'i wal abna'i, shin zuri'an nan ana nufin mutum ƴaƴansa za su ci albarkacinsa kuma iyayensa ma za su ci albarkacinsa? Kala sahibul faidati na'am. Sahibul faidati ya ce ƙwarai da gaske, ai taqaddama, ya riga ya gabata, annal abna'a, su iya ya'ya, yulhaquna bil abai, za a riskar da su da iyayensu. Wannan ji duk wanda ya tsira daga cikin su, in ɗan ne ya tsira zai ce ina babana, in baban ne ya tsira zai ce ina ƴaƴana. Kaga ai taimake ni taimake ka la ai shine ya akuzu biye da ahadim, ɗayan su zai riki, wato ya akuzu biye da aki, kowa zai riki wato hannun wato dan uwan nan nasa. In aka ce dan uwa fa, wato ba ana nufin shaqiqi ko la'abi ko lu'umi ba, mahaifinka ma ya zama jininka a wannan lokaci. Shine Allahu karimun. Shawar Islam ya ce ai ƙarancin Allah duk ya wuce ma inda ake tsammani. Wai duba ga wasu iyaye da suratul Tauba ta ce wa kana abuhu ma salihan ba.
Wanda aka gyara wannan katanga, ko qala law shi ta latakhata alaihi ajra. Wannan yaran da aka gyara musu katangar, ai wato kakansu ne na bakwai, amma gashi kuma ya sun ci albarkacinsa. To haka ya zo a cikin tafsirin nan na Qurtubi. To kaji dai yanda aka shine wa ma alanahum min amalin min shay, ba za mu rage wasu iyayen aikin su ba, ko kuma su iyayen ne iyayen suka ci albarkacin su, ba za mu rage aikin kowa ba. Kullum ri'in, kowane mutum, bima kasaba rahin, ana abin jinginawa ne da abin da ya aikata. Ina gani a nan za mu kwana saboda lokaci yana kallon mu a irin wannan lokaci, saboda yanayi na lokacin mu da ya cika. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fe mana dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma kamar yadda muka faɗa, ita ayyukan ɗariƙa ɗin nan wani yana cin albarkacin wani gaskiya. Imani wani yana cin albarkacin wani. Allah ya ba mu albarka masu albarka. Mai kallo na yanzu kai tsaye da wanda zai saurare ni, a ka'idar wannan zawiya, tun da harkokin muwasalata suka tabbata, muna ba da lambar waya saboda in an ji inda muka kuskure a tashe mu a tuna mana, muna karɓar ainihin gyara don alkamalu lillahi, ko kuma shawara za a ba mu a ƙara mana haske, ko kuma mu mu ba da shawara ɗin. Taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله